Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau ɗin nan, ko kuma mu ce a yanzu yanzu nan, za mu yi maganganu akan waɗannan manya-manyan jarumai da kuke gani kamar haka. Hadiza Gabon da kuma Maryam Booth, wanda wasu da yawa sun san su a ɓangarurruka daban-daban, musamman ma yanda a yanzu wata takaddama take nema ta ɓullo, ko kuma mu ce ta ɓullo a wannan lokaci da ake ciki, ko kuma mu ce a yau yau ɗin nan. Mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki kuma sun yi matuƙar al'ajabi akan fuskantar wannan abubuwa da suke gudana a yanzu, musamman ma idan kai wayoyi akan wasu ɓangarurruka da suke gudana a kodayaushe a cikin masana'antar Kannywood. Idan ba ku manta ba, a shekarun baya an samu wasu matsatsalu tsakanin wasu manya-manyan jarumai, wanda har ya kai ga cewa sai da aka yi ƙoƙari, wato ko mu ce da aka yi yunƙuri ma a girgiza masana'antar Kannywood, wanda a wannan lokacin ma sai da masana'antar Kannywood ta tsaya da aiki gabaki ɗaya akan wannan rigima ta waɗannan manya-manyan jarumai. A wannan lokacin an samu matsatsalu da yawa, domin manya-manyan jarumai kusan huɗu ne ko ma mu ce biyar suka samu matsala, ko mu ce suka yi rigingimu, wanda har wasu da yawa ma suka ce sun yi furcin sun bar masana'antar Kannywood, wasu kuma suka fito suna zage-zage akan hakan, duk da dai rigimar ba da su aka yi ba. Wayannan jarumai sun sanu kuma su ne ginshiki a cikin masana'antar Kannywood, wanda a yanzu za mu lissafo muku su kuma za ku ji da bakin ku. Ɗaya daga cikin jarumin shine babban jarumi Ali Nuhu, na biyu wato shine babban jarumi Adam A. Zango, na uku ita ce babbar jaruma mai suna Nafisa Abdullahi, ta huɗu ita ce babbar jaruma mai suna Hadiza Gabon, sai wani jarumi wanda shi ma dai babban jarumi ne amma kuma rigimar ba da shi ake ba, ya shigo ɗan karere ne, wato shine Musa Mai Sana'a. Wayannan jarumai zan iya cewa sun kafa a cikin masana'antar Kannywood, wanda a ciki ma har Nura M Inuwa ya sa baki, Sadiq Sani Sadiq ya sa baki, Umar M Sharif ya sa baki, har wasu kuma ƙananan jarumai kamar irin su Garzali Miko, irin su Ado Gwanja, su ma sun sassa baki a cikin tafiyar, wanda dai a lokacin rigima ta yi tsamari. Sai kuma a yanzu gashi mata suna nema su ƙara ɗago da wannan rigima, duk da dai rigima ba ta yi ƙarfi ba, amma kuma sun biyo ta hanyar da idan aka yi wasa rigima za ta iya yin ƙarfi. Jarumai da yawa sun tattofa albarkacin bakinsu a kan haka, kuma jarumai da yawa sun yi maganganu akan hakan, inda a yanzu za mu fayyace muku wato zare da abawa, kuma za mu tabbatar muku da ainihin rigima da take faruwa. Sai dai kafin nan, ina mutane da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel? Ina sababbin mawaƙa waɗanda suke so waƙoƙinsu su suna, su ma su zama celebrities a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora shirye-shiryensu, wato domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ina kuma wanda suke harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai, waɗanda su ma suke so a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ina kuma waɗanda suke sha'awar za su dinga ɗora bidiyoyin kasuwancin su a kan YouTube channel domin su ma a san su, a dinga neman su a faɗin duniya? Ku sani cewa a yanzu nesa ta riga ta zo kusa. Ga wanda yake buƙata za mu buɗe masa sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryensa, zai iya ɗaukar lambar mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp domin mu buɗe mihi sabon YouTube channel domin shi ma ya dinga ɗora shirye-shiryen shi domin a san shi, a dinga neman sa a faɗin duniya. Ina 'yan kasuwa da kuma suke sha'awa za mu tallata musu hajojinsu a faɗin duniya? Ina wanda suke kasuwanci a gida? Ina wanda suke harkar transport, wato yawace-yawace? Ina kuma wanda suke da shaguna? Ina kuma wanda suke da kamfanonuwa? Ku sani cewa har ma masu magunguna na gargajiya da kuma malamai magada annabawa, dukkaninku idan kuna buƙatar za mu tallata muku hajojinku da kuma baiwar da Allah ya muku a faɗin duniya, za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp domin mu tallata muku hajojinku a faɗin duniya. Ku sani cewa talla yana da matuƙar kima kuma talla yana da matuƙar amfani a gurin ɗan kasuwa a faɗin duniya. A gurguje bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu, sai dai ba mu da cikakken lokaci, sai dai mu ce ku ci gaba da bibiyan mu, ku yi subscribing, kana ku danna ƙararrawa domin jin sirrikan jaruman Kannywood mata da maza da kuma abubuwan da za su dinga gudana.